Isa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin azkari ya koya mana neman tsari da abu biyar. Allahumma ya uzurika min jarus su'i. Ka tsare ni Allah min jarus su'i. Waye jarus su'i? Makoci mugun makoci. Wa min zaujin tushayyibuni qabla al-mashibi. Da matar da za ta tsiro min da furfura kafin na tsufa. Musifaffiyar mata, bala'iyyar mata, mace mara mutunci, wacce za ka tafi ga gidanta gabanka yana dakan taɓarya da turmi saboda tsoron tashin hankalin da za ka tarar. To min zaujin tushayyibuni qabla al-mashibi, ka nemi tsari da wannan. Wa min waladin yakunu alayya rabban, kuma Allah kakkaban dan da zai zame min Allah. Yanzu akwai waɗanda ƴaƴansu sun zame musu Allahnsu, saboda duk abin da ɗan yake so za a yi masa, kuma duk abin da ya ba za a kwaɓe shi ba. ‘Ya'ya su ta lalata, iyayensu ba sa kwaɓarsu, har wani ya zama dalilin halakarsa. Ai wani ya ce da za a maimaita ƙissar Annabi Musa da Khadiru, da ‘ya'yan da za a yanka a zamanin nan suna da yawa, wanda suke halakar da iyayensu. Kaga mutum Allah ya jarabce shi da san ɗa, shi kuma ɗan kangararre, ɗan mara mutunci, mara addini, mara tarbiyya, amma yana tsoron ya sa shi ya sallah kada ya ɓata masa rai. Kaga iyaye suna ta wahala da 'ya'yansu, ku kai su makaranta da safe, ku ɗauko su da yamma, ku kai su da safe, ku ɗauko su da yamma, ku tura su Ingila, ku tura su Turai, ku tura su Amurka, su dawo ba sa sallah, kuma suna fatan uban ya mutu su ci kuɗi. Akwai wanda ya ce min ƙarfe 2 dare nake ɗana bindiga ta saboda 'ya'yana. To wallahi neman raina suke saboda sun ga na tara kuɗi. Yace in na ɗana bindigan nan na dinga hasbunallahu sai gari ya waye. Yace ba na bacci. Allah, wannan abun kuka ne. A ce ɗan da ka haifa a cikin kashi kake ɗana wa bindiga. Yace sai ya ji an kira sallah asuba, gari ya waye, kowa ya fita, an kukulle gida, sannan ya samu ya rama baccin da bai ba da daddare. Amma ƴaƴansa suna harin su shaƙe shi da daddare, su wato rabe kuɗin da ya bari. To shine wa min waladin yakunu alayya rabba, wa min malin yakunu alayya azaban. Yace ka nemi tsari da dukiyar da za ta zame maka azaba. Ana samun kuɗi ne dan a ji daɗi, dan a yi farin ciki, dan ka faranta wani, dan ka faranta wa kanka, ka faranta wa ‘'ya'yanka da maƙotanka da addininka da al'ummanka da maƙotanka da abokanka. Amma wannan ka kalli yadda kuɗin yake da shi, ka san wannan kuɗin na azaba ne, ba kuɗin rahama ba ne, ba kuɗin kashewa ba ne, ba kuɗin jin daɗi ba ne. Ka ga mai kuɗi bai da lokaci, mai kuɗi ba shi da mata, mai kuɗi ba shi da nutsuwa, ba shi da kwanciyar hankali, bai da lokacin kansa, bai da lokacin da zai shiga masallaci ya sallah, ya nafila, ya tasbihi, saboda kuɗi suna jiransa. Ba za ka iya ba Allah lokaci biyar kai sallah ba a nutse, saboda kuɗi sun ɗauke maka hankali. Matarka har ya zama tana kuka ta kwalliya ba ta ganka ba, ka tafi neman kuɗi. Wani ma yunwa take kama shi, an kawo abincin aji a gabansa, amma saboda lissafi har abincin ya huce bai iya ci ba. Ciwo ya kama shi, kuma a zo ana kashe kuɗin wajen nema masa lafiya. To shine malin ya kuna alayya azaba. Sai ya ce na biyar, wa min khalilin makir. Allah ka raba ni da mugun aboki. Sai ya faɗi siffofinsa guda huɗu. Ainihu tarani, idansa tana kaina, wa qalbuhu yar'ani, zuciyarsa tana bibiyata. Kun ji biyu. In ra'a hasanatan dafanaha, duk abin da ya ga na yi na kirki sai ya kauda kai ya rufe. Wa in ra'a sayyi'atan, in yaga kuskure azaaha, sai ita yadawa, ai wannan mutum banza yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To wannan yana cin addu'o'i da mutum ya kamata ya riƙe. Allahumma a'udhu bika min jarus su'i wa min zawjin tushayyibuni qabla al-mashibi wa min waladin yakunu alayya rabba wa min malin yakunu alayya azaban wa min khalilin makir qalbuhu yar'ani wa aynuhu tarani ir'a hasanatan dafanaha wa ir'a sayyi'atan azaaha. Waɗannan su ne manyan.